Dr. Lawan Yunusa Danzomo, kuma kwamishinan matakin ma'aikatar ilimi mataki na farko, wanda yake lura da makarantun junior secondary school da kuma primary school na jihar Jigawa. A kamar yadda al'umma suka sani, 'yan kwanaki mun ɗan yi fira akan maganar ilimi tare da ma'aikatan BBC, kuma mun yi bayanai irin halin da ilimi ke ciki da irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi ganin cewar an samo da wannan ilimi gata kamar yadda ya kamata. To, daga lokacin da wannan mai girma gwamna ya shiga ofis zuwa yanzu, an ɗau matakai sosai gaskiya. Na farko shine raba ma ita kanta ma'aikatar ilimin, wadda da ƙwaya ɗaya ce duka take lura da wannan ma'aikatu, kuma aka raba ta a biyu. Yanzu muna da ma'aikatar ilimi mai zurfi wadda tura da makarantun gaba da secondary da kuma secondary schools manya, da kuma ma'aikatar ilimi matakin farko wadda take lura da makarantun primary da makarantun junior secondary schools. To, alhamdulillah, babbar matsalar take a addabar mu shine, kamar da muka magana da farko, maganar malamai a cikin makarantun mu. Gaskiya akwai ƙarancin malamai yadda ya kamata. Amma alhamdulillah, da muka zauna muka fito da tsari, sai muka cewa akwai yadda za mu samu malaman nan su zama wasu wadatattu kuma isassu. A matakin farko ce sai muka duba mutane masu digiri a wanda za mu sa makarantunmu na gaba da secondary school, wato primary, junior secondary, makarantun secondary school manya. Aka samu musu malamai kusan mutum 1,973, wanda tuni an riga an ba da izinin aiki a kansu, har ma an sa kuɗinsu a cikin bajet albashin za a ba su. Kuma sannan yanzu har mun kaddamar da kwamiti wanda zai fara tantance su, sannan kafin a shigar da su makarantun mu na gaba da junior secondary school. Sannan kuma a mataki na kamar wato wucin gadi, sai aka ɗauka musu malamai mutum 1,000 masu digiri wanda aka ba su abin da ake kira JTH. To, wanda da aka ba su tuni har an kaddamar da su, har sun fara aiki, har an fara biyan su allowances. To kaga idan an haɗa da wannan 1,000 da aka sa da wannan 1,970 da za mu sa, akalla an samu malamai masu digiri kusan 3,000 wanda za mu tura su makarantunmu na senior secondary schools domin ci gaba da aikin koyarwa da ilmantarwa. Kuma an ba mu izini yanzu a cikin kasafin kuɗi ma na shekarar baɗi wanda zai zo na wata 2, za a sake ƙara mutum 1,000 akan wannan malaman da na JSS, an sa kuɗin su ma a cikin bajet. To, insha Allah idan muka samu wannan malamai kan mutum 4,000 a ƙasa, to ina tabbatar da cewa Allah da maganar da zai malamai a makarantunmu na senior secondary schools zai zama abin tarihi. Kuma a ɓangaren mu kuma basic education, da muka ɗauki waɗancan malamai daga makarantun mu na primary zuwa senior secondary schools, to kuma sai muna da NJTs da muka ɗauka tun kusan shekara 2 da ta wuce, mutum 4,500. To yanzu an ba mu izini za mu ɗauki mutum 3,000 daga cikin, za a mai da su malamai na dindindin, wato masu permanent and pensionable appointment yadda kowa sani. Tuni an riga an sa albashinsu a cikin budget, su ma za a an kafa kwamiti za su je su musu screening, a tabbatar da cewa ko yana zuwa wurin aikinsa kuma yana abin da ya kamata, za kuma a ba shi takardar offer a matsayin malami na dindindin. In mun ɗauke 3,000 nan, muna da sauran 1,400. To kuma za mu sake ɗaukar sabbi masu NCE mutum 3,000 domin mu cike gurbin su a gurin wannan JTS ɗin. So idan an shigar da su, to akalla nan ma mun samu malamai kusan 4,000 ko 6,000 wanda aka ɗauka, 3,000 sabbi da aka mai da su permanent and pensionable, 3,000 kuma sabbi wanda aka ba su aikin JTH. So ka kowa kuma akalla in Allah ya yarda za mu rage dukkan damuwar mu da cikin harkar maganar malaman makaranta a cikin makarantunmu. Abu na gaba da muke da matsala a kansa shine maganar zancen makarantunmu da ruwa ya lalata sakamakon damuna, ruwan iska da iska da sauransu. Mun tantance makarantu kusan guda 300 wanda suke da wannan matsalolin, kuma an yi rubuta abin da ake nufi, wato kiyasin aikin da za a kuɗin da za a kashe a kansu, kuma an tura cibiyar mu ta D process inda suke tantance ayyukan gwamnati domin su ba mu kiyasi tabbatacce wanda za a amfani da shi wajen ganin an yi gyaran wannan makarantu. Kuma tuni gwamnati ta sa halai mana, an sa mana kuɗi akalla ya kai naira miliyan 2,000 a cikin budget, wanda ana shiga sabuwar shekarar Allah ya za a fara wannan gyare-gyaren makarantu domin a tabbatar da cewa an gyara makarantun nan sun zama muhalli ingantacce wanda zai taimaka wajen koyo da koyarwa a cikin makarantunmu na primary da junior secondary schools. Wannan kusan su ne manya-manyan matsalolin da suka addabe mu, kuma insha Allah idan har mun cimma burinmu akan yin maganin wannan abubuwan guda biyu, to na tabbatar da sauran abubuwan da za su taso mana abubuwa ne masu sauƙi wanda ba za su tara mana hankali wajen ganin cewar an inganta ilimin boko a jihar Jigawa ba. Akalla za mu samu malamai kamar 10,000, 4,000 a ɓangaren makarantun senior secondary schools, sannan 6,000 a ɓangaren makarantun junior da primary schools. Haka muke samun Allah ya kuma wannan aikin zai ci gaba da gudana kamar yadda ya kamata har sai Allah sa an ga an cimma burin da ake sa a gaba. Maganar zancen horon malamai, da muna da tsari da muka shigo cikin kusan shekara ɗaya biyu da ta wuce bayan lokacin muna makarantar ma'aikatar ilimi gaba ɗaya, ina kwamishina wurin. Akwai dabara da muka yi hikima domin shi harkar koyar da horar da malamai, in ka ce sai ka tara malamai guri guda a jihar Jigawa da muke da malamai akalla kusan mutum 20,000 da wani abu, to zai yi wahala.
Sai muka shigo da abin kira wato cluster training. Sai muka raba kowace ƙaramar hukuma. Misali, ka ɗauki ƙaramar hukumar Dutse da muke cikin ta yanzu, muna da mazaɓu wanda ake zaɓar kawunsiloli guda 11. To sai muka raba ta gida biyar. Kowace mazaɓa biyu cluster ɗaya ce, kowace mazaɓa biyu cluster ɗaya, kowace mazaɓa biyu cluster ɗaya, kuma mazaɓa uku cluster ɗaya. To sai muka haɗa su, duk malaman da suke wannan cluster, wato malaman makarantun primary ko junior secondary school da suke wannan gurin, a nan za su yi training ɗinsu. Sai muka zaɓi kwanaki 2 a farkon kowanne ƙarnin karatu, wato idan misali ana kira term guda uku da muke so a shekara, to a term na farko, sati ɗaya ko biyu bayan an koma makaranta, za mu ɗau ranar Asabar da Lahadi. Duk wannan malaman kowa zai taru a wannan cluster ɗin tasa. To dama akwai malamai wanda aka musu horo da ake kiransu SSIT ko SSS, irin wanda suke da horo na yadda za su iya koyarwa da malamai uwansu. To su muke ɗauka, sai mu ba su dukkan abin da ya kamata a ba su, kuɗin mota ne, abinci da za su je wannan cibiyar. Duk malaman da suke wannan yankin makarantun firamare na wannan yankin cluster ɗin guda biyu, su za su koyar musu wannan kwanakin guda biyu. Kuma muna jaddada koyarwa musamman akan sanin makamar yadda za a koyar, wato abin da ake yin methodology da Turanci, wato yadda za ka koyar da aikin kansa shi kansa. Kuma akan shigo da abin da ya shafi yadda za a shirya lesson plan, da yadda za a ajiye record na aiki, da kuma yadda za a yi managing makaranta, da yadda za ka yi managing ɗaliban kama ajinka. Kuma ana ƙara musu da abin da ya shafi lissafi da rubutu da karatu, domin shi ne mafi mahimmanci a wannan matakin da ake da shi a yanzu. So wannan cluster tana muna yin sa sau shida a shekara. Sau biyu rana ta farko da ta biyu a farkon term, rana ta biyu da biyu a kusan ƙarshen sati na ƙarshe na term. Haka kuma idan term na gaba ya zo za a yi haka term na gaba. So muna yi sau shida kenan. Kaga sau biyu, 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 sau shida, kwana kusan nan huɗu, nan huɗu, na kwanaki 12 kenan a shekara. To wannan shine muke kira cluster training, domin ya sauƙaƙa mana wajen tara malama a guri guda da wahalar da su magana zancen kuɗin mota. Ba za ka ɗauka mutum daga Birniwa ko Gwaram Basir ko kuma daga Rauni ka ce zo Dutse koyar da shi ba, amma kowa a can inda yake muhallinsa za a koyar masa. Wannan ya mana maganin maganar zancen kuɗin muhalli, kuɗin mota ko kuɗin tafiya ko wani abinci ko makamantansu. Dan ana ba su dan allowance kuɗin abincinsu. To wannan shine matakin muka aka akan horarwa. Kuma wannan malaman su ma dama ana musu, kuma Allah za a ci gaba musu kamar yadda ya kamata. A yanzu an yi sau biyu kawai, kuma a yanzu ma an ba mu approval na kuɗi akalla kan naira miliyan 36 wanda za mu yi na wannan term ɗin. So ana jira kawai a releasing, a ba da kuɗin, sannan a yi wannan training ɗin. Wallahi bayan mai girma gwamna wancan ya tafi, wannan sabon shigo, a lokacin gwamnatin tarayya ta ɗan dakatar da ciyarwa a makarantun firamare. Kuma dama ita dai gwamnatin tarayya tana ciyarwa ne aji ɗaya, biyu, uku na firamare. To mu gwamnatin jihar Jigawa a lokacin wancan sai aka ƙara ake ciyar da yan aji huɗu, biyar da aji shida. To amma an dakatar, to amma yanzu kuma an dawo da shi. Kwanan nan mun yi meeting, sai aka ce ita gwamnatin tarayya ta sake rubuta jihohi cewa za a ci gaba da yin wannan ciyarwa da ake yi wa ɗalibai a primary school. So ma mai girma gwamna ya amince, an yi kasafin kuɗi satin nan a rankan majalisa, kuma an sa kuɗi wanda zai bayar da damar ci gaba da ciyarwar wannan ta aji huɗu, biyar zuwa shida. Ita kuma gwamnatin tarayya tana aji ɗaya, biyu zuwa uku. So daga nan har ƙarshen shekara za a ci gaba da, kuma za a ci gaba ne har iyaka lokacin da Allah ya ba da iko. Tun da yanzu ake shirye-shirye, maybe sai ya kai sabon watan sabon shekara, January kenan. Tunda an yi kasafin kuɗin ka kuma za a fara shirya ba sai kasafin kuɗin ya tabbata ya zama doka, sannan za a fara aiki da shi. Alhamdulillah, game da kawai da gaskiya ne, duk yanayin rayuwa da yanayin ayyuka za ka iya samun matsala wacce za ta tara maka hankali wajen ganin cewa kana neman cimma burinka. Amma duk da haka ba za a fasa ɗaukar matakai da ya kamata a can ɗauka ba. Matakan za mu ɗauka shi na farko dai, su wanda aka danka wannan hakkin za a ci gaba da jaddada musu amana akan amana da aka ba su yaran da suke ciyarwa, kuma su ne cewa Allah yana ganin su akan dukkan abin da suke. Kuma na biyu, waɗanda aka danka musu hakkin lura da wannan gurare, su ma makarantun za a sake jaddada musu matsayinsu da matsayin amana da ke kansu, su tabbatar da cewa su lura da wannan aikin. Sannan na uku, ma'aikata wanda kuma suke da hakkin su je su zagaye makarantun a duba a gani, har da mu kanmu za a ci gaba da bibiya, ana kuma dubawa ana gani, domin ba za ka iya cewa lallai za ka samu komai 100% ba, amma za a iya bakin ƙoƙari a tabbatar da cewa an kare dukkan wata fitina da wani abu zai jawo nakasu akan wannan ƙuduri na gwamnati ba. Wannan shine matakan za mu ɗauka. To a kasafin kuɗi babu abin da babu a cikinsa. Akwai abin da shafar ka gine-gine idan sun taso wanda ake buƙata, akwai an sa a ciki. Akwai maganar zancen kujeru kamar yadda ya kamata, an sa a ciki. Akwai maganar kayan aiki irin su alli, su littattafai, su kayan rubutu da sauransu, duk su ma an sa a ciki. Akwai maganar albashi na malamai. Akwai maganar famfon ruwa ma da za a yi a makarantu, irin tuƙa-tuƙa ɗin da ake a makarantunmu. Akwai ma maganar zancen banɗakuna, duk da akwai a ciki. Duk abin da sai ba abin da ba a sa a cikin bajet, amma ana bin su ne daki-daki kuma bisa buƙata da take tasowa wadda za a lura da abin da ake buƙata. So kowanne kuma abu yana zuwa a yanayin da yake zuwa, kuma musamman dama kamar kayan aiki ana sayan su ne da yawa a jirge su.
A ba makarantu, a baiwa malamai, a ba ɗalibai. Kuma gaskiya ne, fiye da kusan kashi 80 zuwa 85 ana amfani da su. Kakan samu ɗan nakasu a son gurare haka wanda da wasu za a ajiye su ba a amfani da su har gara ta kama ta cinye. Kamar haka wannan abu ne wanda bai taka kara kara ba za a tada hankali a kansa, amma kuma shi ma ana ƙoƙari a ga cewar an yi maganin sa don kada a ci gaba da almubazzaranci da kayan al'umma. Wannan gaskiya ne, kamar yadda ka sani ai iyaye ma su suke da hannu mafi inganci fiye da kowa. A gaskiya ne malamai za su iya abin da za su iya yi, makaranta za ta iya abin da za ta yi, gwamnati za ta iya abin da ta yi, amma ka lissafa kwanakin da yaro yake yi a makaranta da kuma kwanakin da yake a gidan iyayensa a shekarunsa nawa ne. Duka duka abin da ya shafi makaranta bai fi 1/5 ɗin rayuwar yaro ba, ko 1/6, 1/10 ma. Misali, Allah ya hore mutum rayuwa za ka yi shekara 70 a duniya. Duka duka shekarunka na makaranta ba za su fi shekara 15 ba. Tun daga primary ka yi secondary school, ka je university ka gama, shekara 20 ko 21 ko da biyu. To sai ka ga cewar ashe mafi yawan shekarun da ɗan adam zai a rayuwarsa a gidansa yake da iyayensa da cikin al'umma kuma. So rawar da iyaye za su taka akan harkar ilimin 'ya'yansu ta fice da kowa ke tunani, musamman wajen lura na farko dai su amince a kai yaran makaranta, su musu dukkan abin da ya kamata musu a matsayin gudunmawa domin su je makaranta, su lura da su wajen harkar karatun su domin su tabbatar da cewa sun bibiya akan abin da aka koya musu. Duk abin da ya kamata a ce iyaye sun yi akan 'ya'yansu su ma su yi, kuma gami da addu'a da bibiya akan abin da ya kamata a ce su yi. Kuma sannan da ita kanta gwamnati ai dama ta jama'a ce, domin in ba al'umma ba wanda zai zama gwamna, ba wanda zai zama kwamishina, ba wanda zai zama kaza. Al'umma wakilci na mutane na al'umma. Saboda haka shi ma yana ganin ya kamata a ce iyaye sun ba da goyon baya da addu'a wajen ganin cewar sun taimaka, sun ba da irin gudunmawar da ya kamata su ba da. Dukkan irin abin da malamai za su yi, gwamnati za ta yi, makaranta za ta yi, to iyaye sai sun ba da gudunmawar da ita za ta cika sa wannan burin har Allah sa a cimma burin abin da ake so a ce. So muna roƙon su da su da gwamnati fatan alkhairi da addu'a akan irin abubuwan da aka sa a gaba. Wannan ai kuka ne wanda mun san da shi, kuma mu muna cikin guraren da muka fara ɗaukar mataki wanda zai mana maganin wannan al'amarin. Matakin da ake magana shine musamman kamar yadda ka faɗi, duk inda makarantu suke a cikin garin birane sun fi samun malamai fiye da wanda suke a ƙauyuka. So mu yanzu a wannan tsarin ɗaukar ma'aikatan da muke shine kowanne malami za mu ɗauke shi aiki, amma za mu ɗauke shi aiki a garinsu, a karkararsu. In ma ba cikin garinsu ba, to garin za a ɗauke shi ba zai fice aƙalla taku da garinsu zuwa makarantar da zai koyar ba. Wannan shi zai mana maganin wani matsala, kuma har mata har maza babu na wani warewa. Domin yanzu kana ga idan ka je ka zagaya cikin Dutse haka, duk inda makarantun suke a nan cikin garin Dutse manya, za ka tada malamai suna nan birjak. Amma za ka je makarantun kawai sai ka tada malami ƙwaya ɗaya ne take koyarwa. Kowannen su da ka ɗauke su ka kai su makarantar ba za su je ba. To saboda haka duk wanda yake son aikin mu sai za mu je ƙauye mu ɗauke shi aiki, ba za mu yarda mu ɗauki ɗan birni wanda yake birni za mu ce za mu kai shi makarantar ƙauye ba yake zuwa. In kuma kana so to sai kuma ƙauyen da zama sai mu kai ka can. Amma inda za mu baka aiki yanzu insha Allah ko JTC ne ko permanent and pensioners, sai an je har locality ɗinka, wato karkararka, an tabbatar da cewa kai ɗan garin ne kuma an ganka ma a cikin garin, sannan baka takardar aiki. In muka ɗau wani matakin Allah da muka gwada shi aƙalla tsawon shekara 1 zuwa 2 muna irin wannan experiment ɗin, to na tabbatar da cikin Allah da ƙarshe za mu samu wadatattun malamai a makarantunmu, kuma za mu yi maganin wannan matsalar ta malamai take zuwa makaranta gurin aikinsu. Wannan shi matakin da muka ɗauka yanzu. Akwai wannan, akwai buƙata, akwai misali ma da ake tunanin a gina gidaje a karkarorin nan inda ake ganin suna da nisa, domin malaman da aka ɗauka kai su aiki can zai su zauna. Amma ka san zamani an gina gidaje akalla muna da kusan guda kamar 50 a jihar Jigawa irin wannan da ake kira hard to reach areas, a gina gidaje na malamai. Amma wallahi mun taɓa fita ziyara, mun je wani garin muka da makarantar da gidan malam, amma gidan malam ya zama store, an sa su kayan riɗi, su gero, su duk an cusa a ciki. To kaga mai amfanin gina shi? Gwamnati ta kashe kuɗinta domin ta taimaka, amma sun ki. Da san a da can shekarun baya mu lokacin muka makarantar firamare, duk malaman da suke ƙauyuka kowa in ya zo garin ma har zama yake a gurin ya tare, ya zama ɗan garin, ya yi aure a garin da iyalinsa, yana noma, yana kaza, yana kaza. Amma yanzu mutane sun ki. Ka ɗauki mutum yana makaranta yana Dutse, yana ai ɗan cin garin Dutse ne, ka kai shi koyarwa a Madobi ko kuma ka kai shi koyarwa a Dindibis, wallahi ba zai ji ba. Sai ya ga dama da sai dai yake zuwa na dawo kullum saboda baya son ya zauna a can. To ina ganin kamar yanayin lalacewar al'umma da irin abun da suka biyo baya su suka jawo wannan. Amma dai insha Allahu wannan yana cikin abin da muka sa gaba. Sannan kuma muna da tunanin in zai yiwu gwamnati ɗan sa abin da ake kira a rural posting allowance. Na allowance za a baka saboda ya taimaka maka wajen kuɗin mota da kuma ya baka ɗan ƙarfin gwiwa, eh ka zauna a garin, ka zama ɗan garin, ka yi abokai, ka yi yan uwa, ka zauna kai maka tare a cikin su ka koyar har lokacin da aka sa a tashe ka. So wannan za a sa in Allah ya kudur kudur ne wanda muna ganin idan an aiwatar da su za su taimaka wajen ganin cewa malaman mu sun zauna a makarantu sun ci gaba da aikin koyarwa.